Muna zamanin da sabon Allah ya yi matuƙar yawa. Sabon Allah ya yi yawa, kuma sabon Allah ba fa sai kana so ba, akwai al'amarin da ba ka so ya faru. Yau in ka fito kana tuka mota, idan ka zai ga abin da bai dace ba akan hanya. Billboard za ka kalli abin da bai halatta ba. Talabijin ka kunna, ko tasha kake juyawa, wata ba akan ta za ka tsaya ba, idan ka sai ya ga abin da za ka ce a'udhu billahi ka wuce. Kai jama'a, masallaci in za ka je, idan ka sai ya ga sabon Allah, ba wai sai a kana so ba. Kuma duk waɗannan lamuran suna dafe, suna dishashe imani. Don ganin sabon Allah, kana so ko baka so, na farko yana kora albarkar rayuwa, na biyu yana dishashe imanin mutum, na uku yana kawo cututtuka na zamani, na huɗu yana rage albarkan iyalai idan da gangan kake sabon Allah din, na shida yana rage albarkar dukiya, na bakwai yana rage albarkar ilimi, na takwas yana rage albarkan hatta amfanin gona. Sabon Allah yana rage masa albarka. Shekara 50, 60 da Allah, waye ya san cutan ulsa ma? Waye? Sau nawa ka ji ta? Ni dai in akwai ta ina ɗan ƙarami ban santa ba, daga baya nake jin labarinta. Amma ko akwai ta a lokacin bata yawa ba. Me dalili? A yanzu Allah ya kwashi albarkan abincin da ake ci. Ka ga mutum cikin sai da ka san an sanya ƙwarya, shi kadai cikin akan kilo zai iya kai 50 kg, amma cutar ulsa ne da shi. Kuma a hakan an ce kitse yayi yawa, a cin abincinsa yayi yawa, an ce kaza kaza, kuma ulcer ta yunwan ne tare da shi, diluted HCl ke dropping akan intestine din nasa. Kuma gashi nan ka gan shi, kai kaga babu alaman talauci ko rashi a jikinsa, kuma ga cutar. Duka menene? Ɗebe albarka ce ta rayuwa. Jama'a, mu yawaita tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna cikin zamani da sabon Allah ya yi matuƙar yawa. Sabon Allah da shekara 40, 45 yana da wahala ka ji ya faru a gari, yanzu sai ka ga ya zama ruwan dare. Muna cikin society da mutane suke tunƙaho da cewa sun saba wa Allah. Muna cikin zamanin da wasu jama'ar suke ado da sabon Allah, ado da sabon Allah. Akwai laifuffuka da dama da za ka ga girman su ya kai kaba'irai, amma yanzu an mai da su kamar lifestyle ne, ba a ganin su matsala ne ko kaɗan. Daga ɓangaren sanya tufafi na maza, ɓangaren sanya tufafi na mata, mu'amala wajen gaisawa maza da mata, kiyaye gani da ido yake da rashin kiyayewa, bukukuwa da ake yi a gidaje, bukukuwa da ake yi a shekara, bukukuwa da ake yi da suke da munasaba da wasu harkoki. Akwai al'amura da dama da auren Allah girman laifi ne na kaba'irai. Wasu al'amuran masu laifin Allah ma ya tsine musu. Wasu sun zo a hadisi, annabi ya yi tsinuwa a kan masu yi, amma a wannan zamani, wal iyazu billah, sun zama kaman abu ne na ado da wasu yake burge su, suna jin daɗi suna aikatawa. Wallahi bawan Allah na ƙwarai baya taɓa yin ado da sabon Allah.